Mike Pence na jam'iyyar Republican da Kamala Harris ta Democrat sun karkata muhawarar da suka yi ta mataimakan 'yan takarar shugaban ƙasa a Amurka zuwa yadda gwamnatin Trump ta tafiyar da batun coronavirus. Azerbaijan da Armenia sun sake gwabza fada a ranar Alhamis gabanin tattaunawa da Amurka da Faransa da Rasha za su yi ta cimma yarjejeniyar tsagaita wutar. Dubban ɗalibai da ma'aikata sun yi arangama da 'yan sanda a Jakarta yayin da wata zanga-zanga a faɗin Indonesia don nuna adawa da wata sabuwar doka da suka ce za ta take hakkin su da lalata muhalli. Jamus ta samu karuwar sabbin masu ɗauke da coronavirus 458 cikin sa'o'i 24, sannan wasu mutane 16 suka mutu. A Sweden, an ba da kyautar Nobel ta adabi ga marubuciya Ba'amurkiya Louise Gluck bisa gudunmawar da ta bayar ga ci gaban adabi.